أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ba'ad, bayan haka ina mana maraba da zuwa wannan karatu wanda aka shirya shi ba don komai ba sai don watan azumin Ramadan, ba kuma don komai ba sai don sanin matsaloli da ya shafi sallolin dare, tarawihi, tahajjudi da qiyamul laili. Hakan ya jayu ne sakamakon kasancewar ana yawan samun saɓanin malamai akan adadin raka'o'i da ake iya sallatan sallolin nafilolin dare. Wayannan nafilolin daren sun haɗa da yanayin raka'o'i da an ce maka raka'a 40 ko raka'a 39 ko raka'a 36 ko raka'a 23 wanda ake yi a masallacin harami yanzu. Hakan nan kuma irin a ce maka raka'a 13, raka'a 11 da makamantansu. Wannan shine dalilin da ya sa muke ganin ya kamata a wannan yanayi wanda babu daman yin tafsirai, babu daman wato zuwa a haɗu a gurare a yi tafsirin Alkur'ani, sai muka ce to bari mu yi amfani da wannan dama ta hanyoyin kafofi na yaɗa zumunta na zamani, sada zumunta na zamani, mu fahimci gaskiyar matsala akan adadin nafilolin dare a cikin azumi da wajen azumi. Sai muka duba muka ga cewa babu wani littafi wanda ta tsaya ta tattankaɗe bayanai da hujjoji ƙarfafa kuma tafi dacewa zuwa kusa da daidai wajen bayanai da kuma gamsarwa kamar wannan littafi da ke gaba gare mu mai suna a Salatu Tarawih, wato sallan tarawihi, sallan tahajjudi, sallan qiyamul layl, kamar da za mu zo mu bayani akan ma'anoninsu gaba ɗaya da ikon Allah. Wallafan babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda aka fi sani da Al-Muhaddith Al-Asr, wato babban malamin hadisi na wannan zamani. Wannan malami, kamar yadda muka sani in za mu bi tarihin sa, wani malami ne wanda tun daga 19th century, farkon farawan 1900 har zuwa ƙarshen wannan ƙarni zuwa 1999 ko 2000, ba wani malami wanda ya zage wajen yin hadisai aiki da kuma tsayawa ya ba da rayuwarsa 100% tare da koyar da al'umma da kuma ganin ya bibiyi bayan dukkan wasu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya yi masu bincike, ya tabbatar da ingancinsu, kuma ya tattara su, ya kuma fitar da bayanansu, ya tattara su a cikin wani littafi nasa mai suna Silsilatul Ahadithu Sahiha, wato jeren giyan gwano na dukkan hadisai waɗanda suka inganta wanda aka sani a cikin Sahihul Bukhari, ya kwaso su duka ya zuba a nan. Sahihi Muslim ya kwaso duka ya sa a nan. Tirmidhi ya kwaso dukansu ya zuba a nan. Dawud ya zo ya zuba a nan. Hakanan suna na Imamu Nasa'i, duka littattafan da ka sani, hatta Musnad na Imam Ahmad, a Sheikh Albani ya yi aiki a kansu kuma ya tattara su, ya ware waɗanda yake ganin cewa sun inganta a iyaka bincikensa, ya sa su a cikin littafin Silsilatul Ahadith Sahiha, wanda yana nan mujalladai ne masu tarin yawa, ba ƙananan mujalladai ba ne. Sannan ya zo ya ware waɗanda ba su inganta ba, wanda ya ciro a cikin Sahihul Bukhari da wanda ya ciro a cikin sauran littattafai kutubu sita da kuma masani na manyan malamai, waɗanda ba su inganta ba a gwargwadon bincikensa, ya zo ya ware su, su ma ya musu littafi Silsilatul Ahadithu Da'ifa.
Wato jeren giyan gwano na hadisan da ba su inganta ba a iyaka bincikensa. Shi yasa ake cewa a wannan ƙarni ba a yi wani malami wanda kusan kowane hadisi wanda aka sani ko ake jinginawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wani hadisi wanda a Sheikh Albani bai bi ta kan shi ba ya yi wani aiki a kansa. In ana maganar hadisai kashi 100, to wannan bawan Allah insha Allahu ya bibiyi hadisai kashi 90 zuwa 95, ya kuma ba da bayani a kansu. Shi ɗan adam ne, ba ma'asumi ba ne, zai iya yin kuskure wajen hukunce-hukuncensa, zai kuma iya yin daidai wajen hukunce-hukuncensa, sannan kuma zai iya saɓawa da sauran malamai 'yan uwansa a cikin bayanansa da sauransu. Amma lallai ya yi ƙoƙarin da maƙiyansa da masoyansa kowa ya tabbatar da cewa wannan malami ya yi hidima ga hadisai da kuma addinin na musulunci, kuma Allah ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa. Wannan shine kaman muƙaddima da kuma gabatar da mawallafin wannan littafin, don yana da kyau, kamar da na sha ba da shawara ga ɗaliban ilimi, duk littafin da zaka karanta ka san wani tarihi gajere dangane da mawallafin littafin da zaka karanta littafin, saboda zai baka dama wajen fahimtar inda wannan malamin ya fi ƙwarewa, zai baka dama wajen fahimtar inda in malamin ya yi magana a wannan gefen kasancewa eh, yana magana akan filinsa ne, akan fagensa ne. In ya yi magana a wani fagen da ba nan ba, za ka iya gane cewa eh, ba fagensa ba ne, amma hujjojin shi za su iya zama daidai. Saboda haka a taƙaice mun fahimta a tarihin a Sheikh Muhammad Nasir Albani cewa in dai ɓangaren hadisi ne da kuma riƙo da ingantaccen hadisi da kuma rashin wasa wajen gane ingancin hadisi ko rashin ingancin sa, to shi a wannan za a iya cewa an ba shi wato namban girma, kuma an ba shi wato an sallama masa. Bayan haka, kamar yadda muke gani a gaba gare mu, wannan littafi Salatu Tarawih, sallan tarawihi, a za mu so ita littafin dan ba da gajeren bayani akan yadda aka wallafa ta. Abin da ya faru, akwai wasu manya-manyan malamai irin su a Sheikh Dr. Al-Ghumari da wasu daga cikin a Sheikh Ismail Al-Ansari, waɗanda su ne malamai waɗanda isu da yawa a Sheikh Albani yakan samu tattaunawa ta ilimi tsakanin shi da su, kuma akan fahimci juna, akan kuma zo ba a samu matsaya akan wato ingancin hadisi ko rashin ingancin sa ko kuma wajen fahimtar fiqh ba. Dukkan su manyan malamai ne. A Sheikh Albani, kamar da aka sani, wani lokaci bayanansa sukan saba da bayanan wasu malamai sakamakon tsananin bibiya da kuma bin yanda sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta koyar a wajen ibadoji. Shi yasa zai iya sabawa da wasu daga cikin malamai na wannan zamani, kuma zai iya zama daidai da wasu daga cikin malamai ɗin wato na wannan zamani. Ya wallafa littafi mai suna Salatu Tarawih, sai wa'incan malamai irin su a Sheikh Ismail Ansari da irin su a Dr. a Sheikh Ma'ali Dr. Al-Ghumari suka masa raddi, musamman shi Ismail Ansari, akan cewa gashi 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 gashi, cewa a fatawoyin ko kuma hukunce-hukuncen da ya ba da akan sallan tarawihi, su they are going against it, su suna ganin ba haka ba ne, wanda hakan ya kai shi ga wallafa wata littafi mai suna, kamar da kuke gani, Tasdidul Isaba ila man za'ama nusratal khulafa'ir rashidina was sahaba. Asalin littafin da suka mashi raddi sunanta Al-Isaba, sunan littafin kenan Al-Isaba, Al-Isaba ila man za'ama nusratal khulafa'ir rashidina was sahaba. To sai shi kuma sai ya zo sai ya ce to bari ya mai da ita Tasdidul Isaba ila man za'ama nusratal khulafa'ir rashidin wa sahaba. Wato fassaran shine a daidaita da kuma gyara da garan bawul akan wancan littafin nasu mai suna Al-Isaba, wato bandeji, bandeji wanda yake kai hari ga duk wani wanda yake riya cewa yana goyon bayan Wato da kuma taimaka ma sahabbai da kuma khulafa'ur rashidin gaba ɗaya. To shi kuma sai ya zo sai ce Tasdidul Isaba, bari ya gyara wannan bandejin, ba haka bane. Lalle abin da suka mai gyara a kai, ga hujjojin, ga abin da ya sa ya haka, ga hujjojinsa, ga inda ya dosa, ga abubuwan da ya sa, ga hujjojinsa da sauransu kamar da muka sani. So wannan ya kai ga tattaunawa sosai, kuma littattafansu ya shiga hannun manyan malamai, ya shiga hannun manyan ɗaliban ilimi wanda sun bibiya don su gane wani zance ya fi inganci kan matsalan salatu tarawih da sauran masail. A nan ba muhalli ne na mu tattauna abubuwan da ya faru ba, kamar yadda malam ya ɗan ambaci wasu daga cikin abubuwan da suka faru a wato lokacin da hakan ya kai ga har ya rubuta littafin nan, ya rubuta wancan Tasdidul Isaba ɗin da sauransu. Za mu tsaya jan lokaci wajen tattauna wa'incan abubuwa da ya ambata ba. Amma dai akwai wasu jeren giyan littattafai waɗanda Sheikh Albani ya wallafa su don gyara dangane da ibadojinmu, wanda jeren giyan su shida ne ko su biyar kamar da muke gani. Akwai salatu tarawih, wanda daga ita ne ya kai ga wancan littafi na al-Isaba ila fi raddi ala man za'ama nusrat al-khulafa'i ar-rashidin wa sahaba. Sannan shi ma har yayi masu raddi akai. Sannan ya wallafa littafi Salatul Idaini fil Musalla Hiya Sunna. Sannan ya zo ya ƙara wallafa littafi al-Bid'a, ya wallafa littafi Tahdhiru Sajid min Ittikhadi al-Qubur Masajid. Sannan ya zo littafi At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu. Wayannan littattafai ina ba ma 'yan uwa ɗaliban ilimi shawara suna ƙoƙari ko su downloading PDF ɗinsa, PDF ɗin wannan littattafan, saboda amfanuwa da kuma bincike-bincike akan ilimin addini. Sannan kuma in ba haka ba, suna iya zuwa bookshop su sai littattafan saboda bincike. Littattafai ne masu matuƙar muhimmanci, kuma littattafai ne za a ce kamar final bus stop akan wa'innan masail. Shi yasa muka zaɓi ma littafin salatu tarawih don ta wanke mana matsala na saɓani akan tarawihi da yake yawan faruwa a tsakanin al'umma. Na'am, Sheikh Albani a can a gaba, a gaban littafi, ya ambaci topics da yake so ya tattauna a cikin littafin nan. Gashi na koma ƙarshen littafin, za mu ambato topics da mawdu'at da za mu tattauna, wanda muke sa ran in Allah ya yarda za mu ƙari mu ga cewa mun kai zuwa ƙarshen littafin nan a cikin azumi, awa ɗaya kullum, ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11, kamar yadda muka yi alƙawari. Idan har hakan bai yi ba, to manufanmu shine fahimta, ba manufanmu shine a haddacewa ba ko kuma kawai iya karantawa. Don ilimi da fahimta shine ilimi, amma ilimi ba fahimta ba ilimi ba ne. A kamar da muke kallo, a malam ya ba mu na'am. Yawwa, wayannan su ne contents na littafin wanda insha Allah za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu tattauna su, kuma za mu so ku bi mu a hankali wajen tattauna su cikin natsuwa, tare da aje tambayoyinku da rubuta su ko kuma aje saƙo a ƙarƙashin wajen chat. In an gama sai a karanta, ko kuma sai ka ɗaga hannunka saboda in an gama sai ka tambayanka. Na farko, kamar da ke gani a gaba gare mu, akwai topic na farko, tamhidun fi istihbab al-jama'ati fi tarawih. Bayan muqaddima akwai shimfiɗa dangane da mustahabbanci wajen yin jam'i in za a yi sallan tarawihi, jam'in a gida, a jam'in a masallaci, a koko ana nufin cewa a duk inda ka samu dama ne. Sannan za mu yi magana akan cewa lam yusalli sallallahu alaihi wa sallam tarawiha akthara min 11 raka'a, cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai taba ko bai yi sallan tarawihi fiye da raka'a 11 ba.
Kaga anan zaka ce to ai ana raka'a 13, ana raka'a 20, ana raka'a 23, ana raka'a 40, amma mutum ma zai iya yi babu iyaka. To insha Allah za mu zo akan hujjojin malam da kuma dalilansa da kuma abin da ya dogara akai. Sannan abu na gaba akwai hadithul 20 da'ifun jiddan la yajuzu al'amalu bih. Hadisin da ya magana kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah raka'a 20 bai inganta ba. Ga anan sai ku tuna cewa malam fagensa ne, fagen ilimin hadisi, shi yasa ma ya zai ba da hujjoji wajen rashin ingancin hadisin da ya ce a yi sallan tarawihi raka 20, ko ya ba da dama a yi sallan tarawihi raka 20. Abu na gaba, iktisaruhu sallallahu alaihi wa sallama ala al-ihda ashar raka'a dalilun ala adami jawazi ziyarati alaihi. Kasancewa manzo Allah sallallahu ya takaita nafilolin darensa a raka'a 11 kadai, bai ƙara akai ba, to wannan hujja ne akan cewa a ƙarawa akan raka'a 11. Sannan abu na gaba za mu yi magana akan cewa shubahatun wa jawabiha, shubuhohi da wasu suke kawowa da kuma ansoshi akan waɗannan shubuhohi ɗin. Sannan bayan wannan akwai as-sababu al-haqiqi fi ikhtilaf al-ulama'i fi adad raka'at at-tarawih. Ne malamai suke saɓani akan raka'a, adadin raka'o'in tarawih. Wani dalili ne, me ya kawo wannan dalilin? Kai kana can ƙasa, baka cikin manyan ɗaliban ilimi, amma ka je wajen wannan malamin ya ce maka raka'a 11 ake yi kaɗai, wannan ya ce maka ana iya yin fiye da haka, wannan ya ce maka ana raka'a 13, wannan ya ce maka ana raka'a 20. Me ya kawo wannan saɓanin? Sannan shin wannan saɓanin amsashe ne? Sannan wani hujja ne ya fi ƙwari a kai? Shi ne malam zai tattauna shubuhatun wa jawabiha, shubuhohi da suka shigo a ciki suka haifar da tsari da kuma amsoshi akan shubuhohin. Sannan abu na gaba za mu tattauna as-sababu al-haqiqi, okay, fi ikhtilaf al-ulama'i fi add raka'at at-tarawih. Nayi wannan magana. Sannan abu na gaba, mawqifuna min al-mukhalifin lana fi hadhihi al-mas'ala wa ghayriha. Matsayin mu dangane da waɗanda suka ɗauki wani abu daban, suka ɗauki wani fahimta daban ba irin wacce muka ɗauka ba, matsayin mu akan su, tunda ƴan uwanmu ne musulmai, kuma kowa yana da iyaka ƙwaƙwalwa da basiran da Allah ya bashi wajen fahimtar gaskiya, abin da ya fahimta shi zai aiki da shi. Malam zai tattauna matsayanka kai yanzu ana so a ce maka matsayanka akan wanda yake yin tarawihi aka ba musulmi, a'a, sai dan cewa yana da irin na tasa fahimtar. Shin me ya kamata ka bi shi sallah ma? Ya kamata ya bi ka sallah? Ya kamata ku yi zaman rayuwa ta musulunci? Sannan abu na gaba, al-ahwat ittiba'u sunna. Abin da yafi dacewa, yafi zama daidai, yafi zama akan sunna, yafi zama daidai shine dukka mazhabobi da dukka ra'ayoyi kowa ya haƙura ya aje ya bi sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin ita ce mafita. Da in ka ga ra'ayoyi sun yi yawa, to tabbas cikin biyu ko uku cikin ra'ayoyin malamai dole sai an samu ɗaya wanda shine ya fi inganci ko kuma shine ya inganta, saura kuma suna da rauni akan wanda ya inganta din. Abu na gaba akwai ihya'u a Umar li sunnatil jama'ati fi tarawih, raya sunna da Sayyidina Umar yayi wajen ba da dama a riƙa yin jam'in tarawih. Sannan kuma abu na gaba ƙarƙashin wannan ihya'u Umar li sunnatil jama'ati fi tarawih, za a tattauna amru Umar bi 11 raka'a, umarnin da Sayyidina Umar ya bada cewa a yi raka'a 11. A ƙarƙashinsa kuma za mu tattauna lam yathbut anna Umar sallaha 20, bai tabbata cewa Umar ya yi sallah raka'a 20 ba. Za mu yi tahqiqil akhbari alwarida fi zalika wa bayani da'fiha. Za mu tantance, za mu tankaɗe labarai da suka zo dangane da haka da wasu asar Da aka kawo dangane da haka wanda ba su inganta da rauni. Kaga a nan zaka ƙara kawowa a ranka cewa malam zai applying professionalism nashi wajen sanin ingancin labarin ko hadisin ko kuma rashin ingancinsa. Abu na gaba kuma ƙarƙashin nan za mu yi magana akan tad'iful Imam Shafi'i wa Tirmidhi li'adad al-20 an Umar, da'ifantar da magana Imam Shafi'i da magana Imam Tirmidhi akan cewa ana iya sallah raka 20. Sannan kuma abu na gaba za mu tattauna hadhihi ar-riwayat la yaqwi ba'daha ba'dan, ga wasu ruwayoyi waɗanda sashinsu ba sa ƙara ma sashi ƙarfi. Duk wanda ya san ilimin mustalahul hadith, ilimin ingancin hadisi, ya san akwai abin da ake cewa yuqawwi ba'daha ba'dan, wato hadisai guda biyu, ɗaya bai da rauni, ɗaya kuma yana da rauni. To sai a ce tunda maganar su duka iri ɗaya ne, wannan mai ƙarfin ya ƙara ma mai rauni ɗin ƙarfi, sun zama duka sun inganta. Sai ka ji an ce maka hasan li ghairihi, hadisin ya inganta saboda wani hadisi daban irinsa, amma bacin haka ba da shi ɗin bai inganta ba. Ko ka an ce maka da'ifun walakin ma'anahu sahih, hadisi na ingantacce sai dai ma'anansa yana, hadisi ne da'ifi amma ma'anansa shine yake da inganci. Duk abin da ke kawo innan misalan ba komai ba ne sai dan kasancewa akwai wasu hadisai waɗanda suka zo masu inganci da suka goyi bayan wannan hadisin mara inganci. Sannan abu na gaba wanda za mu tattauna insha Allahu a cikin wannan program namu shine aljam'u as-sahihu bainar riwayatayn an Umar, wato jam'i ingantacce, wato haɗa maganganu guda biyu da suka zo daban-daban daga wajen Umar, yadda za a haɗa su, haɗawa mafi inganci wanda zai haifar da magana guda ɗaya mafi inganci. Duka wannan bayanan malam yana yi mana ne saboda a ƙarshe mu sami matsaya akan wata fahimta wanda ta fi inganci. Sannan abu na gaba akwai al-ishiruna law sahhat, al-ishiruna law sahhat kana li'illati waqtin zalat. Yace ko da raka'a 20 ya inganta, to raka'a 20 ya inganta ne saboda wasu dalilai wanda kuma ma bata inganta ba, kamar yadda yake nunawa. Lam yathbut anna ahadan min as-sahabati sallaha 20, bai tabbata cewa wani daga cikin sahabbai yayi sallan tarawihi raka'a 20 ba. To ƙarƙashin wannan za mu tattauna da'ful athari alwarida, launin asar asari da suka zo akan hakan, akan cewa ba su inganta ba. Sannan a ƙarƙashin shi za mu tattauna la ijma'a ala al-20, ba ijma'in malami aka samu akan raka 20 ba. Da akwai malaman da suke cewa ai an samu ijma'i ma akan raka 20. Sannan za mu tattauna matsala ta gaba, a wujubul tizami al-ihda ashara raka'a wa dalilu ala zalika, wajabtin lazumtar raka'a 11 da kuma hujjoji akan haka. Sannan kuma a ƙarƙashin haka za mu tattauna zikiru man ankara az-ziyadata min al-ulama, ambato sunaye da bayanan malaman da suka yi inkari akan ƙarawa fiye da raka'a ɗaya. Dan kada wani ya ce maka Albani shine kaɗai sai a tsaya a raka'a 11. To zai ambato malaman da su ma suka kawo irin wa'annan bayanai kuma da hujjojinsu. A ƙarƙashin haka za mu tattauna daf'u shubuhatin mata'in, za mu kawar da dukkan wasu shubuhohi a ƙarƙashin wannan da wasu soke-soke da wasu ƙulle-ƙulle wanda ya haifar da ruɗani a cikin al'umma. Sannan abu na gaba za mu tattauna jawazul qiyami bi aqalli min 11 raka'a, halascin ya halasta ka yi tarawihi da raka'o'i ƙasa da raka'a 11. Dan kada wani ya ce ai tarawihi in ba ka yi raka'a 11 ba aƙalla to tarawihin ka bata yi ba, ko sai in ka yi raka'a 11 sannan tarawihin ka yayi, ko kuma kai abin da ya fi haka, ko kuma a shi ya ma yadda a tsaya akan raka'a 11 kada a wuce, amma sai ya zo ya ce maka kuma in baka yi ya kai ba, ya kai raka'a 11 ba, sallan ka bata yi ba, ko tarawihin ka bai yi ba, ko kuma bai cika ba. A'a, ya halatta kana iya ka yi tarawihi ƙasa da 11 ko bai halatta ba, shi ma za mu yi magana insha Allah.
Gaba ta gaba, alkaifiyatu lati salla sallallahu alaihi wasallam biha salatu layli wal fajr. Kaifiyat, kala da yanayi da siffa da mana irin wacce wasallama ya yi amfani da ita yayin sallolin dare da kuma sallan wato asubah. Na'am. Sannan gaba ta gaba, a targhibu fi ihsani salati, kwaɗaitarwa wajen mu tsaya mu inganta sallan mu, kyautata ta sallan tarawihin mu, kada mu yi gaggawa, kada mu riƙa roshin, kada mu riƙa rugawa a guje, kamar yadda za ka ga cewa masallatai a lokacin da ake zuwa masallaci ana tarawihi, musamman azumin baya da azumuka da suka wuce, sai ga cewa mutum sai ya zaɓi kalan masallacin da yake so ya je ya sallah. Inda ya ga za a gama tarawihi cikin minti 10, nan yake zuwa. Inda kuma ya ga za a kai minti 20 ko 30 ana yi, ba zai je nan wajen ba. A'a, ana so a kwaɗaitar da mu akan mahimmancin tsayawa a kyautata sallan tarawihi da kuma sallar nafilolin dare ba tare da an yi gaggawa ko an yi sauri an yi ta ba cikin natsuwa ba. Wattarhibu min isa'atiha, da kuma warning da gargaɗi dangane da munanta sallar da rashin yinta da kyau. A ƙarƙashin wannan za mu tattauna al-ahadith fi ada'i salah, hadisai wanda suka zo dangane da yadda ake inganta sallah. Sannan a ƙarƙashin haka za mu yi abin da ake cewa mulakhasul risala, taƙaita saƙon da ke cikin littafin gaba ɗaya ma. Sannan kuma sai a fihris al-ahadith wal athar, wato content na hadisan da muka ambata a cikin littafin gaba ɗaya, da kuma content na wato babukan da ke cikin littafin gaba ɗaya, wanda shine yanzu haka muka wato karanta. A nan hikiman da ta sa muka karanto wa'innan gaɓoɓi, saboda ka san gwalagwalan da za mu tattauna a cikin littafin a natse. Muna buƙatan ku bi mu a hankali kuma ku ci gaba da bibiyan mu ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11 kullum. Sannan muna roƙon waɗanda suka yi joining su yi ƙoƙari su tsaya su ci gaba da zuwa akai-akai, saboda kamar da Sheikh Albani yake yawan faɗi cewa idan ka zo ka ji kaset ɗin farko baka ji kaset ta biyu ba, to za ka iya fahimtar wani abu akasin abin da ake buƙata ka fahimta. In kuma ka ji kaset na biyu baka ji na farko ba, to ka koma ka je ka ji na farko don ka haɗa sai ka fahimci saƙon da ake nufi. Don karatu a online ko karatu a intanet irin wannan, wani ya hau yanzu, yanzu ya fita, an yi wani bayani ba shi, ɗazu kuma an yi wani bayani yana nan. To zai tafi da wannan bayanin da ya ji, ya fahimce shi a yanda ya fahimce shi, kuma zai je ya ce ai malamai sun ce kaza, kuma alhalin ba kazan ba ne, bai fahimci bayanin ba ne. Saboda haka ina roƙon gudun samun ire-iren wa'innan wato a kusakurai ko kuma wato ƙarancin fahimtar juna. To yana da kyau idan to wanda ya zo yau a ga ya zo gobe, wanda ya zo gobe kuma bai zo yau ba, yana da daman ya requesting, za a iya tura, za ka muna yi recording, za a tura masa da audio na wato karatun da aka yi na baya insha Allah ta'ala, so da sai ya bi karatukan baya, sannan kuma sai ya zo ya ji karatun da ke a gaba gare mu. Allah muke roƙo wannan abin da muke yi Allah ya amsa mana kuma ya sa abin da muka fahimta mu aikata shi. Ubangiji muke roƙo ya amshi ibadojinmu, ya sa wannan musifa da fitina da muke ciki na wato cuta ta annoba ta coronavirus ya zanto ƙarshe insha Allah. Allah muke roƙo ya kare mu daga wannan annoba, kuma wanda ba su da lafiya ya ba su lafiya, ko kuma ya kare mu. Sannan wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin musulmansu, Allah ta'ala muke roƙo ya dukansu ya gafarta musu, kuma Allah muke roƙo ya sanya wato in ta same mu, in mai samu mu ne, ya sanya mu cika muna masu imani kuma muna cikin waɗanda suka yi shahada. A nan za mu samu dama mu karanta wato point na farko daga cikin content ɗin littafin a wannan malam ya ambata. Gashi nan mun karanta content guda, abin nan, topic guda kusan suna nan da yawa da gaskiya. Akwai dai content, akwai topic guda takwas, wanda kowane topic cikin takwas nan yana da wasu bayanai da wasu resuna da suke ƙara ƙarfafa fahimtarsa da kuma bayanai dangane da shi. Saboda haka yanzu tunda akwai sauran lokaci, za mu ɗauki a content na farko wanda malam ya fara da shi bayan muƙaddima ba komai ba ne kuma sai wannan tamhid fi istihbabi aljama'ati fi tarawih. Wannan shine abu na farko wanda za mu tattauna a yau. Insha Allah ta'ala, in lokaci ya ba mu dama, za mu kai zuwa ƙarshen wannan topic ɗin, ko kuma mu tsaya a inda karatu ya tsaya da mu. At-tamhid fi istihbabi aljama'ati fi tarawih, shimfiɗa dangane da mustahabbantar da yin jam'i yayin tarawih, ko da ku a gidanka ne. Na'am. Malam ya ce la yashukku alamul yawm bisunnati fi mashru'iyyati salatal layli jama'atan fi Ramadan. Duniyar ilimi gaba ɗaya a yau ba wanda yake shakka ko yake tantama akan halasti ko kuma mustahabbancin yin sallan tarawihi a cikin jami'i. Wannan duk duniya kowa ya yarda. Kaga an samu ijma'i kenan. A hadhihi as-sala allati tu'rafu bi salati tarawih, wannan sallah wacce aka fi sani da sallan tarawihi, wato la umurin salasa, tana da al'amura guda uku wanda insha Allah za mu tattauna su sannu a hankali. Abu na farko, za mu tattauna iqraruhu sallallahu alaihi wasallam a aljama'a fiha, inda musallam ya tabbatar da halaccin yin jami'i a cikin sallan tarawih. Abu na biyu, za mu tattauna iqamatuhu iyaha, tsayar da jam'i, shi karan kansa ya tsayar da jam'i, ba ya tabbatar ne kawai ba, ya kuma tsayar da jam'i. Sannan abu na uku, bayanuhu li fadliha, bayanin da musallama ya akan falalan sallah cikin jam'i, sallan tarawih a cikin jam'i. Abu na farko cikin wannan abubuwa guda uku da za mu tattauna ƙarƙashin wannan babin shine al-iqraru hu sallallahu alaihi wasallama lil jama'ati fiha, tabbatar da jam'i a cikin wato sallan tarawih. Shi hakan ya faru ne fali hadisi Tha'laba ibn Abi Malik al-Qurazi. An samu wani hadisi daga Tha'laba, wato dan Abi Malik wanda yake dan kabilan Qurazi, yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata lailatin fi Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wata rana ya fita cikin wata dare a cikin wata Ramadana. Fara'a nasan fi nahiyatil masjidi yusalluna, sai ya ga wasu mutane a cikin wani ɓangare na masallaci suna wato yin sallan nafila. Faƙala, sai ya ce, ma yasna'u haula, wa'innan mutanen me suke aikatawa a nan? Qala qa'il, sai wani mai magana daga cikinsu ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ha'ula nasun laysa ma'ahum qur'an, wa'innan wasu mutane ne wa'inda a tare da su ba su da wato alqur'ani, irin ba su da wani abu da su riƙe su karanta, ko kuma ba su haddace wani abu ba enough wanda ya dace. Wa Ubay ibn Ka'ab yaqra, to Ubay ibn Ka'ab shine yake musu karatu din. Wa hum ma'ahu, su kuma suna tare da shi, yusalluna bi salatihi, suna bin shi sallah. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qad ahsanu, haƙiƙa sun kyautata, au qad asabu, ko kuma a wani riwayan sun dace da sunna. Walam yakrah dhalika lahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kyamaci hakan da suka yi ba. Wannan hadisi kai tsaye, kamar da muka gani, hadisi ne mursal amma hasan. Wannan fagen kuma ɓangaren hadisi ne. Wannan hadisi da ya tabbatar mana da cewa ana iya yin jam'i na wato tarawihi. Qultu, sai malam ya ce, nace, wa qad ruya mausulan min tariqin akhar, an samu wannan hadisin wato ingantacce a wani hanya daban. Dama hadisi mursal su da hadisi ne wanda bai kai har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In an biyo wanda ya rawaito hadisin ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ya samu wajen wannan, wannan ya samu wajen wane, wane ya samu wajen wannan, za a samu bai kai har zuwa ga sallallahu alaihi wasallam. Kaga irin wannan hadisi bai inganta ba, amma malam ya ce an same shi ya inganta a wasu hanyoyi daban. Wato akwai hanya na Abi Huraira da isnadi wanda yake mai kyau, wanda yake an yi masa mutaba akan haka, wanda Ibn Nasr ya fitar da shi a cikin littafinsa Qiyamul Layl, a cikin littafinsa mai suna Tsayuwan Dare. Na'am, kenan hadisin ya inganta, kuma sunna ce yin sallah cikin jam'i, kuma musamman ma kamar da zo a hadisin, a masallaci ya ga suna yi jam'in kuma ya tabbatar da sunan da suke yi, musamman a masallaci. Abu na biyu cikin abubuwan da muka ce za mu tattauna a cikin wannan babi shine wa amma iqamatuhu sallallahu alaihi wasallam iyaha, dangane da cewa sallama ya jagoranci sallan jam'i da kansa na tarawihi, akwai hadisai da yawa. Hadisi na farko, an Nu'man ibn Bashir qala, an kabu daga Nu'man dan Bashir, Allah ya kara masa yadda, ya ce qumna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laylata 23 fi shahr ramadana ila thuluth al-layl al-awwal. Mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dare na 23 cikin Ramadana, kuma a kashi ɗaya bisa ukun farko na dare. Idan ka kasa dare kashi uku, mabi ka ci daga bayan sallar isha'i ka ƙirga har zuwa dab da sallar asubahi, sai ka kasa daren kashi uku, kashi ukun farko, kaga kenan maybe bayan sallar isha'i kenan suka yi wannan wato sallah din. Ce thumma qumna ma'ahu lailata 25 ila nisfi layl. Hakan nan kuma a daren 25 ga watan Ramadana shi ma mun yi sallah na tarawihi ko na dare tare da manzon Allah sallama tsakiyar dare. Mun yi sallah da shi har zuwa tsakiyar dare. ثم قام بنا ليلة 27 حتى ظننا ألا ندرك الفلاح. Sannan ya ja mu sallah a daren 27 ga watan Ramadana, ya ja mu sallah doguwa har sai da muka yi tsammanin za mu rasa kiran sallan asubahi, irin za mu rasa ma sahur ila. Wa kunna nad'u as-sahura al-falah. Idan ma mun kasance muna kiran as-sahur da al-falah. So da haka in ka ce al-falah a wannan hadisi, ana nufin sahur kenan. Kaga daren 23 ga wata ya yi sallah da su ne a kashi ɗaya bisa ukun dare na farko, kamar daga ƙarfe 8 zuwa abin da ya samu. Hakan nan ranar daren 25 ga wata ya ja su sallah tun daga wannan lokacin har zuwa wato tsakiyar dare. Daren 27 kuma ya ja su sallah doguwan sallan da sai da suka kai dab da su rasa sahur ɗinsu. Wannan shi ma hadisi ya inganta kamar yadda ya zo a cikin Sunan na Ibn Abi Shaiba, hakan nan kuma ya zo a cikin Sunan Nisa'i, ya zo a cikin Sunan na Imam Ahmad, ya zo a cikin wato littafin Ibn Abi Shaiba da Ibn Nasr. Duka wannan hadisi din ya inganta. Sannan kuma ya ce wa fihi dalilu alwadihu anna salat at-tarawih fi masajid al-muslimina sunnatun masnuna. Shi ma a cikin wannan za mu gane cewa sallah a cikin masallatan musulmai na tarawihi sunna ce wanda aka tabbatar da ita. Wa qad kana Ali ibn Abi Talib yahuffu Umar radiyallahu anhuma ala iqamati hadhihi sunnah. Haƙiƙa Ali dan Abi Talib ya kasance yana kwaɗaitar da Umar radiyallahu anhu akan cewa akan mahimmancin tsaye da wannan sunna din, har lokacin da shi ma ya fara tsayar da sunna din a lokacin mulkinsa. Sannan abu na biyu, an Anas qala, hadisi na biyu wanda ya zo akan tsaye da jam'i shine hadisin Anas wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli ramadana, yana sallan daren Ramadana. Faji'tu fa qumtu ila janbihi, sai na zo na tsaya daga gefensa na dama. Thumma za akhar, sai wani ya zo shi ma ya jonin namu. Thumma za akhar, sai wani ya ƙara zuwa ya jonin namu, muka zama mu huɗu kenan. Hatta kunna rahatan, har sai da muka banto mun zo da yawa. In aka ce rahatan a ka'idar Larabci ana nufin ma duna al'ashara, abinda bai kai mutum 10 shine ar-rahab. Na'am. Falamma ahassa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji cewa a bayansa ya ji, falamma ahassa Rasul sallama anna khalfahu tajawwaza fi salah, lokacin wasallama ya ankara cewa lalle muna bayan shi, muna bin shi sallah, to sai ya takaita sallah.
Sai ya wato yayi sassauta sallan kenan. Asali yana ja da sauri, yana karatu da sauri, a yana azun, yana wato tsawaita sallarsa, yana tsawaita karatunsa, yana tsawaita ruku'unsa, yana tsawaita sujudansa, yana tsawaita karatunsa, yana tsawaita komai. Lokacin da ya ankara cewa wasu suna bin shi a baya, sai ya takaita sallah. A nan za mu koyi cewa idan kana sallan nafila ko sallan farilla kai ɗaya, sai wani ya joinin naka, kana iya takaita sallan naka saboda su. Thumma dakhala manzilahu, bayan ya wato takaita sallan sai ya shiga gidansa. Falamma dakhala manzilahu, bayan ya shiga gidansa, salla salatan lam yusalliha indana. Bayan ya koma gida sai ya tashi ya sake ya ci gaba da yin sallansa, sallah mai tsawo wanda bai yi irinta lokacin da yake tare da mu ba. Qulna, sai muka ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallama, awa fatinta lana albariha? Faqala na'am, wa dhalika alladhi hamalani ala ma sana'tu. Shin jiya ka takaita mana sallah ne, ka ɗan ragwanta mana? Sai ce eh, lallai hakan, kuma hakan ne yasa na takaita sallan, amma na je gida kuma na ci gaba da sallan nawa. To wannan shi ma ya zo a cikin littafi na Ibn Nasr da kuma da isnadi ingantacce. Sannan a Imam Tabarani ya zo da shi a cikin littafin Al-Awsat da makamancin irin wannan ruwayan, a haka kamar yadda yake a cikin Aljam'u. Sannan ya ce ina kyautata zaton wannan hadisin ma na cikin Sahihi Muslim. Hadisi na uku wanda za mu ƙara kawa wajen tabbatar da sallah cikin jam'i da muhimmancin sa shine hadisin Aisha, take cewa kunna kanan nasu yusalluna fi masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Ramadanan bil laili auza'an. Tace mutane sun kasance a zamanin manzo sallama suna sallah a masallacinsa, wato ƙungiya daban-daban, group daban-daban, kowa na yin nashi daban-daban. Yakunu ma'ar rajuli shay'un min alquran, dan wani ya haddace wani abu na daga alqur'ani, yakunu ma'ahu nafr, shi ma sai ja jama'an sa ya fara ba da sallan tarawih sa. Al khamsatu was sitta aw aqalla min dhalika aw akthar, mutum biyar su jam'i suna jam'in su daban, mutum shida su ma sun ja nasu jam'i daban, ko ƙasa da haka ko fiye da haka, kowa yana sallar shi daban. Fa yusalluna bi salatihi, suna bin wannan limamin nasu sallah, kowa na bin limamin shi sallah. Fa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai man sallama ya umarce ni lailatan, a cikin wata dare, min zalika an ansib, cewa wato in zauna an ansiba lahu hasiran ala babi hijrati, wato in sanya mashi wani tabarma a kofan ɗakina. Fa fa'altu, sai na aikata haka. Fa kharaja ilaihi, sai ya fa kharaja ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da an salla al-isha'a al-akhirah. Sallama sai ya zo ya hau kan wannan tabarman bayan ya gama sallar isha'i. Kaga kenan ana yin tarawih ne da zarar an gama sallar isha'i. Qala, sai take cewa fajtama ilaihi man fil masjid, wa'inda suke cikin masallacin sai suka dawo suka tattaru a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna bin sa, suka zo wajen sa. Na'am. Fa salla bihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama laylan tawilan. Sallama yayi sallah da su a wannan dare, doguwar sallah a cikin wannan daren. Thumma sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa dakhala. Sallama sai bayan an kammala sallah sai ya juya sai shiga gida. Wa taraka al-hasir, sai bar tabarman a wajen ala halihi yanda yake. Walamma asbaha an-nasu, bayan mutane sun waye gari, tahaddathu bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama mimman kana ma'ahu fil masjid tilka al-laila, suke ta labarin sallan da ya ba da tare da wa'inda ya salla da su a wannan daren. Fajdama aksar, sai mutane suka ƙara ƙaruwa rana na gaba. Wa amsal masjid rahan, sai masallaci ya ƙara cika da mutane. Rahan bin nas, ya ƙara cika da mutane. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama al-laila athaniya fa sallu bi salatihi fa asbaha an-nasu yadhkuruna dhalika. Bayan an yi sallah a rana ta biyu, jama'a sun ƙara ƙaruwa, to jama'a dai suka ci gaba da ba da labarin sallan da aka yi a daren da ta wuce.
Sai mutane fa kathura ahadul masjid, sai mutanen masallaci suka ƙara yawa sosai. Hatta ightassa bi ahlihi min al-lailati الثالثة فخرج فصلوا بصلاته, har su ma iyalansa suka wato bi sallah ɗin gaba ɗaya. Falamma kanat al-laila rabi'a, a dare na huɗu, ajaza al-masjidu an ahlihi, sai masallaci ya kasa ɗaukar mutanen da suke zuwa saboda an yi yawa. Fa salla bihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam isha, sai musallama ya sallar isha'i da su, wannan sallar isha'i na ƙarshe. A nan an kira ta sallar isha'i ta ƙarshe saboda ita ce sallah ta ƙarshe a yini. Dama bisa ga zance mafi inganci sallar isha'i shine sallan ƙarshe na wato kowace rana. Kaga kenan sai ya tabbata cewa sallar la'asar shine sallan tsakiya. Thumma dakhala baituhu, bayan ya sallar isha'i sai ya shiga gidansa. Wa sabata nasu, mutane suka ci gaba da jiran shi a masallaci bai fito ba. Qalat, sai ita Aisha take cewa fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man, ma sha'anun nasi ya Aisha, wai mutane me suke yi ne a waje? Kala, sai ta ce masa, ya Rasulullahi, sami'a nasu bi salatika albariha, mutane fa sun ji labarin sallan kafa da kai jiya da wanda kai a baya. Biman kana fil masjidi fa hashadu lidhalika litusalli bihim, shine sai suka taru dan ka ƙara ba su sallah. Kala, sai take cewa ya ce a sai take cewa sai ya ce atwi'na hasiriki ya Aisha. قالت ففعلت وبات رسول الله صلى الله عليه وسلم غير غافل وثبت الناس مكانهم فطفق رجال منهم يقولون الصلاة الصلاة. Manzo Allah sallallahu alaihi ya umarci Aisha da ta kwaso tabarmanta ta dawo da shi cikin gida. Mutane kuma suka ci gaba da jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har suka fara ce mashi as-sala as-sala as-sala, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin sallah, lokacin sallah, lokacin sallah, suna mai tuni kenan. A ƙarshe dai hatta kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila subhi, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito sallan asubahi, bai fito yayi sallar nafila da su ba. Falamma qadiya al-fajr, bayan falamma qada al-fajr, bayan ya gama sallan asubahi, aqbala ala nasi, sai tunkaro mutane. Thumma tashahhada, yayi muqaddima, wato yayi innal hamdalillah kenan, khutbatul haja. Fa qala, sai ya ce amma ba'd, bayan haka, ayyuhan nas, ya ku mutane, amma wallahi ma bittu walhamdulillah lailati hadhihi ghafilan. Yace wallahi ajiya ba wai na manta ne ko na gafala ba ne, ina sani nake fitowa. Wa ma khafiya alayya makanukum walakinni takhawwaftu an yuftarada alaykum. Yace ba wai wato ban tuna ba ne ko na shafa'a ba ne, sai dai abin da yasa ina tsoron kada a fallanta muku wannan sallan. A wani ruwaya ya ce walakin khashitu an tufrada alaikum salatal layli, sai dai ina tsoron kada a fallanta muku sallan dare ne, tunda kuna taruwa kun nuna alaman za ku iya, to kada a fallanta muku kuma ya zanto cewa daga baya mutane su kasa. Fata'ajjazu anha, kaga mutane za su iya kasawa, za su iya kasa ci gaba da yin sallah cikin jam'i din kowane azumi. To ba na so a farlanta maka kuma ya zanto cewa wani bai yi ba Allah ya kama shi. Fakfilu min al'amali ma tadi'un, ɗauka daga cikin ayyuka na lada da yawa wanda za ku iya yi, ku yi gwargwadon ikon ku. Fa inna Allah la yamillu hatta tamillu, domin Allah ta'ala baya gajiya da ba da lada har sai in ku ne kuka gaji. Amma bana so a farlanta muku sallan tarawihi. Zada fi riwayatin ukhra, ya ƙara a wata riwaya daban yake cewa qala Zuhri, Imam Zuhri yake cewa fatuwafiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wan nasu ala dhalik. Haka har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rasu, mutane suna ci gaba da yin sallolinsu a gida, suna yin ayyukan alkhairinsu, suna nafilolinsu, kowa na yin nashi daban-daban, kowa yana bi ba tare da ana yin jam'i ba. Sai sun makana al'amru ala zalika fi khilafati Abi Bakar. Haka a zamanin Abubakar As-Siddiq Jama'a suka ci gaba da yin sallan su daban-daban. Wa sadara min khilafati Umar, da wani ɓangare na mulkin khalifanci na Umar dan Khattab. Qultu, mala yake cewa wa hadhihi al ahadith zahiratu dilala ala mashru'iyyati salati tarawih jama'a. Wannan hadisin ya tabbatar da ingancin yin sallan jam'i a cikin sallan tarawih a cikin jam'i, duk da cewa daga baban sallama ya daina yi, listimrarihi sallallahu alaihi wasallam alaiha fi tilka layali, saboda sallama ya ci gaba da yin wa'annan nafiloli na jam'i a cikin jam'i a wa'annan dararika guda huɗu da aka ambata. Wala yunafihi tarkuhu sallallahu alaihi wasallam laha fi lailati rabi'ati fi hadha alhadith. Wato jam'in, halascin jam'in da sunna da kasancewar mustahabbi ne yin jam'in tarawihin baya kaucewa saboda musallama ya daina. A'a, ya daina ne saboda gudun kada a fallanta mana, amma tun da ba shi, ai babu sauran wani wanda za a aiko masa sako na fallancin wani abu. Saboda haka ya kamata a ci gaba da yin sallah cikin jami'i, li'annahu sallallahu alaihi wasallama allalahu bi qawli, domin ai a hadisin ma ya faɗi cewa khashitu an tufrada alaikum, ina tsoron kada a fallanta muku ne. To tunda ina tsoron kada a fallanta, to yanzu kuma babu daman fallantawa, kaga sai mu ci gaba da yin sallar mu a cikin jam'i. Wala shakka anna hadhihi al-khashya qad zalat bi wafatihi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka lallai tsoron kada a farlanta din ya gushe tunda musallama ya rasu, ba'da an akmala Allahu shari'a, bayan Allah ya riga ya cika addinin musulunci. Bidhalika yazulu al-ma'lul, saboda haka abin da ake tsoro ya kauce. Wa huwa tarkul jama'a, shine barin jam'i din. Wa ya'udu al-hukmu as-sabiq, saboda haka hukuncin farko sai ya dawo na yin jam'i kenan, tunda babu tsoron farlanci. Wa huwa mashru'iyyatul jama'a, wannan kuma shine an shar'anta yin sallah a cikin jam'i din. ولهذا أحياها عمر ابن الخطاب, wannan ne yasa Umar dan Khattab ya dawo da sunnan yin sallah cikin jam'i, kama sabaka, kamar yadda ya gabata, wa ya'ti wa alaihi jumhurul ulama, kamar yadda ya gabata kuma zai zo daga cikin bayanai a gaba, kuma akan shi ne galibin malamai suke a kai cewa ana iya yin sallah cikin jam'i, sallan tarawih bayan manzo Allah sallama ya rasu, hakan ya halatta, tunda abin da ya hana a yi sallah cikin jam'i din shine ana gudun kada a fallanta, kuma yanzu babu wannan farlancin insha Allah. A nan za mu taƙaita insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi a hadisi na huɗu wanda ke nuna ingancin yin sallan tarawihi a cikin jam'i, wato hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman, hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman. Nan za mu tsaya kasancewar lokaci yayi. Zan ba da dama ga wanda yake so ya yi tambaya ko ƙarin bayani ko tsokaci, zai iya ɗaga hannunsa ko kuma yana iya yin magana kai tsaye. Na'am, bismillah. Mai tambaya zai iya yin tambaya ko ƙarin bayani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akwai mai tambaya?
Ni dai ba tambaya dai.
Na'am. Akwai mai tambaya?
To, ni dai ina ga ni dai babu, ban san sauran ba dai.
Ok. To, muna da Malam Abdulrashid Adamu a nan. Ba san ko Malam Abdulrashid yana tambaya ba, da kuma Malama Fatima ita ma ko in tana da tambaya. Amma na ga ta turo min da saƙo kai tsaye tana mai yin tambaya. Kuma tana online, tana iya ta magana. Amma tambayar shine zan iya yi a da wannan wani tambaya ne. To ina ga za mu tsaya nan tunda babu tambaya insha Allah. Tambayan ta kuma bai shafi karatun.
Anan za mu tsaya insha Allah, sai Allah ya kai mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.